Delina na koyon karatu ba abu ne mai sauƙi ga 'yar shekaru 5. Harshen Amharic na da haruffa 300 da ake kira fidel. Mahaifiyarta ce take koya mata da littafin da ta rubuta da kanta.
I was tired of reading books that were not connected to my kids.
Na gaji da karanta littattafan da ba su dace da yara ba.
I wanted them to know about their culture, their history, and also be able to read Amharic fluently.
Ina son su koyi al'adunsu da tarihinsu, kana su iya karanta Amharic da gaske. In dai babu littattafai masu sha'awa, to ba za su iya koyon karatu ba.
Unless there are interesting books, they will never learn to read.
Buƙatar dai ita ce samar da labarin Habasha ga yaran Habasha. Wannan ba wai ana nufin yaran su iya fassara harshen Amharic ba. Siyon na son koya wa yaran al'adunsu ne da harshensu a bisa labari mai nasaba da gida. Shekaru 3 da suka gabata, Siyon ta kafa kamfanin ɗaba'i wanda kawo yanzu ya wallafa littattafa 200. Yau za a kai littafin da za a buga wanda ke ɗauke da yadda za a koyar da harshen cikin sauƙi.
So this is a unique system. We just tested it.
Babban abin shi ne samun amincewan yaran su yi karatu, don haka kasancewar suna iya riƙe kowane harafi da kansu, hakan wani ƙwarin gwiwa ne.
The main thing is having the child be confident in reading. So the fact that they are able to record each and every fidel is by itself very motivating.
Abun kaito shi ne Siyon ba ta iya rayuwa a harkar ɗab'i kawai, don haka take haɗawa da wani aikin.
I didn't get into the book business to make people don't read.
Ban shiga harkar adabi don samun riba ba, kasancewar mutane ba sa son karatu.
So the first step is to get readership, then I'll think about profit.
Matakin farko shine kwaɗaitar da su yin karatu, sannan na yi tunanin samun riba.
For now, I'm happy that I'm selling books, enough books to make another batch of books.
A yanzu ina farin ciki ina sayar da littattafai don sake buga wasu. In dai zan iya yin hakan, to na wadata.
As far as I'm doing that, I'm okay.
Don tabbatar da littattafan sun isa ga masu karatu, Siyon sai ta yi talla sosai. A nan ɗakin adana kayan tarihin Addis Ababa ana taron tsara karatu.
Yanzu zan je na sake kwalliya yanda mutane za su ganni da mutunci, idan ma har akwai wanda zai kalle ni.
Daga ƙarshe dai babu buƙatar ɗaga hankali, kusan dukkan waɗanda aka gayyata sun zo, kuma Siyon ta yi nasarar gabatar da sabbin littattafa shida waɗanda ta wallafa.
This all are Midago books. We're very proud.
Dukkansu littattafan kamfanina ne, waɗannan sabbi ne, wato wannan aikin shekaru 3 kenan.
These are the new ones, the chapter books and the picture books, and these are the colored books.
Abin murna ne don ba mu zaton cimma hakan ba, yanzu mun cimma wannan, ina matuƙar farin ciki.
So this is 3 years of work, but it's very exciting because this didn't start with this whole thing in mind, you know what I mean? We didn't think we were going to reach here. So now we're here and I'm very happy.
Amma a lokacin karatu yaran su ne abu mafi muhimmanci. An sa labarin a wuraren da suka sani, zanen an yi shi ne da Amharic kuma yana kama da yaran.
I want my kids to have a hero, to have a role model.
Ina son 'ya'yana su zama gwarzaye, su zama abin koyi, amma wannan ya zama babban misali.
But this role model cannot be,
Ba zai samu in don littattafan ƙasashen Yamma ba, amma idan wanda suka shafi Habasha, to hakan zai samu, domin wannan shine abin da ke a zahiri.
people in the West, because they cannot relate to that person. But if it is an Ethiopian role model, they would be like, okay, I can get there because this is my reality.
Daga ƙarshe Siyon ta kammala aikin yau. Karatu ya yi nasara, an karɓi sabbin littattafa da hannu biyu, godiya ga sayen takardu masu yawa da makarantar ta yi, an mai da kuɗin bugawa.